Cibiyar CDA na nuna sabbin iri da fasahohin noma. Cibiyar ta ƙirƙiri wannan rana ne mai taken CDA Open Day, wadda ta kasance karo na huɗu don tattara masana tare da manoma a inuwa guda, tare da gabatar da bincike da baje kolin kayayyakin aikin noma. Harabar cibiyar cike take da rumfuna ƙunshe da kayayyakin da manoma ke buƙata. A wannan wuri an baje kolin irin dawa, masara, gero, gyaɗa, alkama, kayan lambu, farin wake da kuma waken soya. A irin wannan rana cibiyar CDA na nuna sabbin iri da fasahohin noma, gabatar da sakamakon binciken kimiyyar noma, koyarwa manoma hanyoyin inganta noma, nuna yadda ake amfani da kayayyakin aikin noma na zamani, da ba da damar tattaunawa tsakanin masana da manoma tare da nuna amfanin da ake samu daga ingantattun irin cibiyar. Ga muryar wasu daga cikin waɗanda suka baje kolin kayayyakinsu a taron, ciki har da teburin da cibiyar ta ware don gabatar da kayan da take nomawa a gonarta.
Sunana Dauda Musa, kuma ni a seed agronomist ne a nan Savannah Seeds. Seed fair ake yi wanda kusan kowane shekara CDA take shiryawa, kuma mukan zuwa ne domin mu nuna hajar mu, abubuwan da muke siyarwa wanda ya danganci iri. Kuma banda sai da iri, abin da kamfanin yake yi, mukan ba wa manoma shawarwari ko kuma mai organizing trainings wanda akan iya shiryawa wa manoma domin su samu ci gaba komai ya haɓaka.
Sunana Rabi Sama'ila ya kasai, ƙaramar hukumar Bichi. Ina nomawa, ina sarrafawa. Ina sarrafa ga kuli-kuli, ga man kuli-kuli, ga mitimis, ga kuli mai sukari, duk abin da ya danganci gyaɗa dai to gashi nan gaskiya.
Sunana Ismail Yusuf Muhammad daga Department na Agronomy a nan Bayero University. Bayero University. Wannan irukan gyaɗa ne kala-kala da za ku gani a nan wanda muke nuna muku. Muna ba su lambobi tun daga namba ta 21 har zuwa namba ta 28. Akwai barariya, akwai wacce ba bare ba, mai kwanso kenan. Haka kuma can ma za ku ga yanayin 'ya'yanta daga ƙasa can guraren. So wayannan kowace tana da irin nau'ikan halayenta kuma da guraren da suka fi yin 'ya'ya fiye da yadda mutum baya so.
A yayin taron an gabatar da bayanai kan hanyoyin inganta noma, sarrafa amfanin gona, amfani da sabbin dabaru da kuma muhimmancin noma wajen samar da abinci da haɓaka tattalin arziki. Haka kuma mahalarta taron sun samu damar ganin sabbin kayayyaki da fasahohin da cibiyar ta samar domin taimakawa manoma su ƙara yawan amfanin gonarsu da samun riba. Daraktan cibiyar, Farfesa Sunusi Muhammad Gaya, ya bayyana mana manufar taron da ke da burin ƙara danƙon zumunci tsakanin cibiyar da manoma, tare da tabbatar da cewa sakamakon bincike da ilimin noma suna isa ga waɗanda za su amfana da su kai tsaye.
To alhamdulillah, wannan rana ce da muke kira ranar baje kolin irin ayyuka da nasarori da cibiyar bincikenmu ta CDA ta samu. Muka gayyato manyan masana, manoma, masu kamfanin irarruka da duk masu ruwa da tsaki a harkar aikin gona. Muka kira su mu nuna musu abin da muka yi. Da yawa daga cikinsu kuma suka kawo su ma irin ƙoƙarin da suka yi, aka baje koli, manoma da mahukunta da kowa da kowa ya gani. Alfanu na farko, canjin iri. Abin da aka yi baje kolin sa a nan a yau, mun ga wasu sababbin irirrika da ba mu gansu a wancan lokacin da muka yi biki irin wannan ba. Mun ga wannan a masara, mun gani a wake, mun gani a gyada, mun gani a waken soya, kai yau har mun gani a ciyawa ta da ake noma domin a ciyar da dabbobi, wanda wancan lokacin ba mu gansu ba. Amma da suka ji muna da wannan ranar baje koli, suka yi tattaki daga wurare da dama suka zo su ma suka baje koli. Abin da muke so mu cimma shine mu sadar da sako jama'a, al'umma su fahimci, su gane ma idonsu irin ƙoƙari da wannan hukuma tamu take yi domin bunƙasa aikin noma a ƙasashenmu masu zafi.
Taron ya haɗa manyan baƙi daga ɓangarori daban-daban, ciki har da shugaban Jami'ar Bayero, wanda mataimakin shugaban jami'ar a sashen lura da ilimi, Farfesa Ahmad Muhammad Tsauni, ya wakilta, masana noma, cibiyoyin noma da suka haɗa da ICRISAT, IITA da Sasakawa, shugabannin al'umma, ma'aikata daga sassa daban-daban na Jami'ar Bayero, ƙungiyoyin manoma 22 da ƙananan hukumomi shida da ke zagaye da Jami'ar Bayero wanda cibiyar ta ba su kyautar irin da suka fi iya nomawa ne suka halarci taron.
Yanzu haka cibiyar ta buɗe ƙofar ta ga manoma, ɗalibai, masu zuba jari, jami'an gwamnati da sauran jama'a domin ganewa idonsu tare da koyon sabbin fasahohi da ayyukan noma. A taƙaice, Open Day wata dama ce ta yaɗa ilimin noma daga masana zuwa manoma da sauran masu ruwa da tsaki domin ƙara yawan amfanin gona da bunƙasa harkar noma. Daga ƙarshe, cibiyar CDA ta yi kira ga duk masu ruwa da tsaki a harkar noma, manoma, masu sarrafa amfanin gona da waɗanda cibiyar ta baiwa kyautar sabbin iri da su ƙara ƙaimi wajen amfani da ilimin da suka samu a taron domin samun ƙarin ilimi da fahimtar sabbin hanyoyin bunƙasa noma da tabbatar da wadatar abinci. Rukayya Sani Abdullahi, ɗauke da rahoton.